Wannan shi ne takardar da ake badawa wanda ake kiran shi taxe de marché, wanda da Hausa ake cewa harajin 'yan kasuwa. Don wannan haraji na 'yan kasuwa ana bawa kowane ɗan kasuwa shi na cikin ƙasar Nijar. Amma sai dai matsalar da ake fuskanta, ana me ake cewa, ana shiga cikin haƙƙin talaka sosai, musamman waɗanda suke ba da takardar ba su tsaya su yi lissafi, ya zamto cewa kuma ga wanda ya dace a bawa wannan. Wannan teburin wata tsohuwa ce, tsohuwar da ta kai shekara 50 zuwa 60, wadda ta dogara da kanta kuma take wa kanta kasuwanci. Bata damu da turawar jikokinta ko kuma 'ya'yanta ba, a'a, ita take wa kanta komi da komi. Wannan takarda idan zan yi lissafin ta, ta kai wajen ɗa 100 da wani abu, wagga taxe de marché ake ce mishi. Ta kai 100 da wani abu. To, kowace sahiyar Allah tsohuwar ga ta ce ana kawo mata wagga takarda. Wagga takarda da ake kawo mata, ko an kawo mata takardar ta ce ba ta da kuɗi, sai an tilastar mata cewa ta amshi takardar nan, ko da daga baya in an dawo an amsa. Ta ce irin wagga takarda an ba ta irin ta ta kai iya shidda ko iya bakwai da aka ba ta, wanda yau haka tsoro take ma ta huto ta hudo kayanta ta ajiye saboda kuɗin nan da ake banta ta samu ta biya shi. Kuma ga yanda ni na yi lissafi, wanga ɗan tebur ɗin wagga mata, ka lissafa jarin nata, dukkan shi bai fici jika 3 abin da ya kai jika 5 abin da wannan tsohuwa take sayar bisa wannan ɗan tebur. To idan ya zamto cewa gwamnati kowace safiya za ta ringa kawo wannan tsohuwa dala 20, 20, 20, 20, 20, a wata ya tashi jika 3. Ita nawa ta saida a wuni, mi ta samu? Yana iya yiwuwa ta saida abin dala 100 ko kuma abin dala 80. To ta saida abin dala 80, ta hudda dala 20 ta saka bisa kan kes ɗin gwamnati. Da Allah da Annabi, wannan tsohuwa me za ta samu ciki? Kenan dala 60. A dala 60 nawa ta hudda ribar ta? Nawa ta hudda abin da ta ci? Nawa ta hudda abin da ta yi buƙata? Kenan ya kamata gwamnati ta duba a nan ga da idon rahama. Muna roƙon gwamnati ta duba ta gani wani irin rangwame da za ta iya kawowa ga wannan 'yan ƙananan 'yan kasuwa waɗanda ya zamto cewa wannan takarda da ake ba da wanda ake ce mishi taxe de marché, ya zamto cewa irin wannan masu ɗan ƙanƙanin jalli bai kamata a ce gwamnati tana kawo musu wannan takarda ba. Wannan shine roƙon da muke yi ga gwamnati. Bayan shi kuma, yau babban abin da yake kashe kasuwancinmu na nan Nijar, waɗanda suka taso ba su da ƙarfi, maimakon kuma gwamnatin ta kama musu su yi ƙarfi, amma sai ka gani kuma danƙwashe su ne gwamnati take ƙara yi. Kenan ina roƙon wannan gwamnati mai alfarma, wannan gwamnati ta Bazoum wadda muka ga tana da alamar gaskiya, take da alamar yi wa al'umma aiki, da a tausaya a sassautawa talakawa waɗanda suke neman kuɗi ko kuma ga gurin da ya kamata a ce a kai irin wanga taxe de marché ɗin. Akwai shaguna, manya-manyan shaguna, wanda in ka kai musu ma takardar ma dala 20 sun baka ma bai ma kai wani abu ba. Amma fi sabilillahi, fi sabilillahi, wannan bayi ba ne ba a ce ɗan ƙaramin tebur hakan ga wanda bai kai ya kawo ba a ce a ringa kawo mutum a ce kowace rana sai ya ba da dala 20, kowace rana sai ya ba da dala 20. Wallahi tsohuwar take ce mini wagga takarda ta kai ɗa bakwai da mutumin yake kamata, ko ta ce ba ta da kuɗi sai ya ajiye mata wai don ya bi ta bashi, ya bi ta bashi. Monsieur le Président Bazoum Mohamed, wannan situation irin shi ne ƙasar Nijar take fuskanta, shi ne yake sa tattalin arzikin ƙananan 'yan kasuwa yake karyewa, kaga mutum daga ya fara ɗan kasuwanci kaga kuma abin ya ƙalle gare shi. Kenan ya kamata idan gwamnati bata taimaka musu ba, to ya kamata gwamnati ta tausaya musu. Wannan shine kukanmu, kuma shine muke so ya isa ga gwamnati, shine muke so kuma a samu a ɗauki decision ta ƙwarai akan shi. Kuma yau ba ma amsar kuɗin ba ne yake da ciwo, Monsieur le Président. Akwai cuwa-cuwa iri-iri da waɗanda mutane suke nan gayi. Akwai mairie wadda take raba takardodin ta ma wanda ake zuwa a sayar takardodin ba tare da an sa kuɗin bisa kan caisse ɗin na magajin unguwa, ko ba tare da an sa kuɗin bisa kan caisse ɗin gwamnati, ko ba tare kuɗaɗe ne wanda suke cuwa-cuwa tsakanin su, wanda gwamnati yau da za ta tsaya ta sa Nura ko kuma ta sa enquête bisa kan wannan lamari, wallahi tallahi za a gano cewa da yawa ana cin haƙƙin talaka, kuma kuɗin da ake karɓa ba su zuwa ga inda ake buƙata. To idan aka ce ma ana amsa kuɗaɗen mutane, yau ko ɗan kasuwa a ce aka amshi kuɗin shi, aiki ake cikin unguwar shi. Yau gashi na wannan unguwar, kowane mai gida an yi sai dai watsa ruwa ya zuba ruwa bisa kan hanya. Ba ga shara ko ina, ga abubuwa iri-iri, mi mairie ta yi wa mutane? Babu abin da mairie take yi wa mutane a cikin wannan unguwa. Kenan fi sabilillahi, mu kukan mu a nan ga shine Allah Ubangiji ya sa wannan kuka ya kai ga gwamnati, kuma wannan 'yan ƙananan 'yan kasuwa ya zamto cewa takardar da ake ba da nan taxe de marché ya zamto cewa fi sabilillahi an san ga wanda ake ba da ta, kuma ba za a, me ake cewa, ba za a kuntata ma talaka akan shi ba. Wannan shine kuka na yau, shine wannan ina ba. Kuma alƙawali na ni ya cika. Menene alƙawali na? Alƙawalin da na yi da wannan gwamnati shine cewa insha Allahu zan yi duk iyaka abin da zan yi domin in ga na taimaka a bisa kan bonne gouvernance, kuma zan yi iyaka abin da zan yi domin in gani me ake cewa, haƙƙin talaka, mun kare haƙƙin talaka.
Donc wannan shine decision ina, kuma Allah Ubangiji sa wannan bidiyo kai, amma peace billah, wannan abu bai yi ba, ya kamata gwamnati ta duba wannan abun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wannan shine takardar, c'est bon.